A yau Alhamis ɗin nan, 29 ga watan Mayu, ranar da ta yi daidai da aka rantsar da shugaba Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Babban abin da ya ja hankalin 'yan Najeriya a wannan ranar shine tun kafin ya shiga ofis ya ba da sanarwar janye tallafin man fetur. Kafin wannan lokaci ana sai da litan mai akan naira 250, amma sakamakon wannan mataki da ya ɗauka, nan take litan mai ta koma naira 600. A gefe guda kuma, wani batu da 'yan Najeriya ke kokawa a kansa shine batun cin bashi, domin kafin zuwansa ya karɓi mulki a hannun tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, wanda a shekaru 8 da ya yana mulki ya ci bashin naira tiriliyan 75. Haka shi ma Bola Ahmed Tinubu a shekaru 2 da ya kacal ya ciyo bashin tiriliyan 57, ma'ana shekaru biyunsa sun kusa kamo shekaru 8 na Buhari a cin bashi. Abin tambayar a nan shine, shin za ku iya gaya mana a inda aka yi muku aiki a yankunan ku da wayannan kuɗaɗe? Asra 24 TV, gaskiyar zance. Ku ajiye mana ra'ayoyinku a comment section.